Yasha, yana bayarwa yanda yake so, subhanahu wa ta'ala. Sai ku yi aiki iri ɗaya da wani, ku yi ƙoƙari ku yi sa'ayi iri ɗaya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi biliyon, kai kuma sai a bi ka bashin biliyon. Kuma sa'ayi iri ɗaya kuka yi, ƙoƙari iri ɗaya kuka yi, ko kuma ka rasa ko kobo. Amma kuma galiban don in haffafa wa ‘'yan uwa, amma gaskiya ne, wanda suke ganin su sun yi ƙoƙari ba su samu ba. Allah baya wofintar da ƙoƙari, amma abin da yakan faru galiban, Allah yakan ma mutane iddikharin ƙoƙarin ne don wani abu da a wajen Allah shine mafifici gare su. Za ku yi ƙoƙari iri ɗaya da mutane da wani, sai Allah ya bashi ɗaukakan duniya, kai kuma sai Allah ya baka albarkan zuriya. Ko kuma sai ɗanka ya gaji ɗaukakan shi, ɗansa sai ya gaji rashin ɗaukakan ka. Ko ɗanka sai Allah ya bar abin, in an zo wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, in an zo wajen juyowa sai ɗanka sai ya karɓa a hannunsa, shi kuma ɗansa da ya tara ma sai ya koma yaron ɗanka, kai da baka da komai. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake abin shi. Ko sai ya baka kwanciyan hankali da lafiya, ba hawan jini, ba ciwon shuga, ba damuwa, ba kasa bacci. Kullum muna ba da kisan sarkin nan da almajiri a juji a kasuwa, kowa ya sani. To haka rabon ni'imomin Allah su a yunfiqu kaifa yasha. Don haka yana bayarwa ne, yana ciyarwa ne yanda yake so. Kar ka ɗauka dole in ka yi kaza sai ka sami natija iri kaza. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su wannan alqur'anin da aka saukar maka zai zama yana ta ƙara musu